A cikin wasu manya-manyan farmakai da ƙasar ta Rasha ta aiwatar a cikin yankunan ƙasar Ukraine, ƙasar Ukraine ta fito tare da ayyana wa duniya cewa ƙasar Rasha ta ƙone wani katafaren babban kamfani mallakin ƙasar Amurka a cikin gidan ƙasar Ukraine. Kiran dai ya biyo bayan halin zaman da ake ci gaba da sakamakon samun farmaki daga ƙasar Rasha a da baya-bayan nan. Farmakin da aka tabbatar da cewa ya yi ajalin mutum ɗaya tare da raunata wasu ba'arin mutane da dama, yayin da ƙasar take sanar da cewa ƙasar Rasha zuwa wannan lokaci bata daina aiwatar da manya-manyan farmaki a guraren da suka kasance na fararen hula ba ne ba, duk da biyo bayan zaman da aka yi da shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin, inda aka ayyana masa abubuwan da suke wakana. Kawo yanzu dai ƙasar ta Amurka bata fitar da wani jawabi a hukumance ba, sai dai kasancewar shugaban ƙasar ta ƙasar Amurka ya ayyana cewa a halin yanzu yana da buri a ce an yi ganawa fuska da fuska ba tare da tsoma hannunsa ba tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine, inda ya kira ga shugaban ƙasar ta Ukraine akan ya cire ransa ya kuma watsa da duk wani ƙuduri na yunkurin shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Amma biyo bayan hakan ya ayyana cewa akwai hukuncin da ake shirin yankewa. Ƙungiyar ƙawance ta NATO za su aike da sojojinsu na haɗaka aƙalla ƙasashe guda 10 za su tura da sojojin ƙawance domin taimakawa ƙasar Ukraine kare iyakokinta da ƙasar Rasha ke ci gaba da ayyana mamayarsu a baya-bayan nan. So amma a cikin wani labari daban fa, shugaban Kiristocin duniya Papa Roma Leo ya ayyana cewa dukkanin mutanen duniya, especially kiran ya fi karkata da Kiristoci, cewa su tashi da azumi a gobe domin tabbatar da samun zaman lafiya a faɗin duniya. Kiran nasa da ya biyo bayan rikicin da yake wakana tsakanin ƙasashe, musamman ƙasar Isra'ila Lebanon, ƙasar Isra'ila Gaza, ƙasar Isra'ila Syria, sannan kuma ƙasar Isra'ila Yaman. Kasancewar yaƙe-yaƙen da yake wakana tsakanin ƙasar Isra'ila da wasu ba'ari daga manyan ƙasashen duniya, musamman a Gabas ta Tsakiya. Wani tsohon kwamandan IDF na ƙasar Isra'ila ya yi kiran mahukunta a ƙasar da cewa su daina ba da intabal, ma'ana su daina ba da duk wata dama ta jan ƙafa ga ƙungiyar Hamas. Ya ce ba da dama na ɗan wasu ɓacin lokacin shine yake ba wa ƙungiyar dama gurin tunkarar sojojin ƙasar Isra'ila tare da raunata su, inda ya ayyana yunkurin da ake yi na karɓar ƙudurin tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas ta kwana 60, ya ce babban kuskure ne, biyo bayan yadda ya ayyana abin cewa zai ƙara wa ƙungiyar Hamas tarin wasu shirye-shirye, wanda ya ayyana amincewa da ƙudurin na tsagaita wuta zai ƙara wa ƙungiyar Hamas wasu tarin shirye-shirye da ƙara mata ƙaimi a yunkurin da take yi na raunata sojojin ƙasar Isra'ila tare da kisan wani ba'ari na cikinsu a cikin mamai da suke ci gaba da yi a yankunan West Bank da Khan Yunis wanda yake cikin zirin Gaza.